A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau liman ya yi huɗuba a masallacin Madina akan mimbari da muhimmancin hawa kan mimbari da kuma irin nau'in wa'azi da ya kamata a gabatar a cikin mimbari. Yake faɗa cewa wannan mimbari da yake kai shine asali mimbari ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake Madina, da yake hawa kai yana yin huɗuba. Kuma ya ce huɗubar da ta fi yawa da ya gabatar akan wannan mimbari a rayuwarsa ita ce huɗubar ranar Juma'a. Amma fa ba shi kaɗai ba ne ba, domin yana hawa ya mimbari a waɗansu lokuta idan waɗansu abubuwa suka faru. Ya ce to Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji Allah ya fifita shi a cikin halittarsa, ya fifita shi a cikin zuciyarsa, ya kuma kimsa masa ilimi na sanin kalmomi wanda suke kalmominsa da yake amfani da su kalmomi ne masu sauƙi ba masu wahala ba. Gashi dai da Larabci yake magana, amma tabbas duk wani hadisi in aka ce da kai wannan hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka karanta shi za ka ga ya bambanta da shauran zantuka da mutane suke rubuta ko kuma suke faɗa. Kuma shi Manzon Allah, Allah ya yaba masa cewar baya yin magana sai face a bisa wahayin da Allah ya masa. Kuma Allah ya zaɓe shi, ya ba shi damar bayan yana zaɓar kalmomi masu sauƙi a lokacin da yake magana, kuma za su zama ba su da tsawo sosai sosai, yana yi musu gaɓa-gaɓa. Kamar misalin a hadisi na farko a cikin Arba'un Hadis, innamal a'malu binniyati, kaga gaɓa ce, jumla ce ba ta da tsawo kuma gashi ta yi wannan gaɓa, innamal a'malu binniyati. Sai kuma ya ce me wa innamal likulli imri'in ma nawa. To a irin haka wato ba za ka tarar da jumla mai tsawo ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, babu waƙafi, babu full stop a cikin zancen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saɓanin shauran maganganu irin na 'yan adam, ba a haka suke yin maganarsu ba. Kuma a cikin wannan lokaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi wato kaifin basira da fasaha a lokacin da yake magana, masu sauraron sa ba sa gajiya da sauraron sa, ba sa ƙosawa da abin da yake faɗa. Sannan kuma wato baya faɗar wata magana wadda za ta haifar da tashin hankali. Wato Allah ba shi ikon zaɓar kalma da auna ta da tantance ta kamun ya furta ta. Kuma maganarsa tana fitowa ne daga bakinsa zuwa ga zuciyarsa. Da haka liman yake nuna cewa lallai wannan mimbari, duk mutumin da Allah ya ba shi ikon ya hau kan wannan mimbari domin ya yi wa'azi a cikinsa, to bai kamata ya zamanto mutum ne haka kurum ba. Dole mutum ne ya zamanto yana da ilimi, yana da sani game da Ƙur'ani, game da sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da fahimtar sahabbai game da addini da kuma faɗar magabatanmu na gari da shauran malamanmu shugabanni. Dole ne ya tasirantu. A wannan lokacin ne tasirin shi da ya tasirantu da abin da ya karanta ko ya fahimta ko ya sani yake faɗa a wannan lokacin nan, abin da yake faɗa zai yi amfani kuma zai yi aiki, zai kuma yi tasiri a idanuwa da kunnuwan masu kallonsa ko kuma masu sauraronsa. Wannan kuma magana haka take, domin malamai ma suna faɗa suna cewa ita magana idan ta fito daga zuciya to tana tafiya zuwa zuciya ne da gaske. Saboda lokacin da kake faɗan magana, idan dai kai ka yi imani da ita, to ka zama kai ne ka fara aiki da ita kamun wa'insu, ko kuma a'a daman ita kake nufi kuma ita kake aikatawa. Wannan ne shi zai ba wa damar zancen da kake faɗa ikon ya zama ya samu tasiri zuwa ga zukatan waɗanda suke sauraron ka, har su ma su yi ƙoƙari su ɗabbaƙa abin da kake aikatawa. Kar a ringa cewa wai kai dai ka saurari faɗar malam amma kar ka aikata halin malam. In aka yi haka gaskiya malam bai kyauta ba. Which means malam ba lallai ba ne ya yi imani da abin da yake faɗa. Don haka har ma akai ana cewa da malam haka, kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kuma liman yake nuna cewa haƙiƙa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya fifita ɗan adam da iko na bayani. Inda yake faɗa a Ƙur'ani mai girma cewa Ar-Rahmanu allamal Qur'an, khalaqal insana allamahul bayan, khalaqal insana allamahul bayan. Wato Allah shine Ar-Rahman wanda ya sanar da Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani magana ce. Magana ce da Allah ya wa mala'ika Jibrilu wahayi, shi kuma ya zo wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Manzon Allah ya biya wa sahabbai, muke ci gaba da biyawa har yau, har kuma ranar tashin ƙiyama muna fatan za a ci gaba da biya wannan littafi mai girma na Allah Maɗaukaki. Kuma Allah ya ce sai ya halicci ɗan adam, sai ya sanar da shi bayani. Wani bayanin? Shine bayanin abin da wannan Alƙur'anin ya ƙunsa. Wanda bayani na farko shine hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sun zo ne saboda su cike ko su ƙara ko kuma su daɗa fayyace Abin da wataƙila wa'yansu ba su fahimta ba daga cikin Alƙur'ani kai tsaye. Kuma sannan Nana Aisha an taɓa tambayar ta menene halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce halinsa gabaki ɗaya Alƙur'ani ne. Kenan duk wannan abin da liman ke ƙoƙarin nuna shi ne dole huɗubar da mutum zai yi ta tabbatar cewa ta ƙunshi ayoyi na Ƙur'ani da hadisai, sai kuma ya ɗora bayaninsa akan abin da ya yi nufin ya faɗa. Kuma ba abin da Alƙur'ani ya bari, duk wani maudu'i da mutum ya ɗauka yana so ya magana, dole ne zai samu a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisi wani abu da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam suka faɗa. Kuma manzon Allah ya ce babu wani annabi wanda ba ce Allah sai ya bashi wata aya wadda za ta zama mu'jiza, wato gagara koyo, wadda girman wannan mu'jiza da Allah zai bashi ita za ta sa mutane su yi imani da shi. Ya ce ni kuma ayar da aka bani ita ce Alƙur'ani mai girma, wannan bayani na cikin Alƙur'ani, kuma ina fatan in zama ni ne wanda na fi kowa mabiya. Da haka al'umma, liman ya yi mana cewa musulmai mata da maza mu ringa auna kalma mu kamun mu faɗe ta, mu saka ta a cikin mahallinta, saboda sau da yawa kalma tana iya haifar da soyayya da ƙauna da shaƙuwa da mu'amala kyakkyawa, kamar yadda wata kuma ta ke haifar da fushi da faɗa da ƙiyayya da har kisa ma za ta iya janyowa ita dai wannan kalma. Allah ka rufa mana asiri.